Ya ma ƙara so. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka oga.
Daga ina ne? Me ya faru na ga waɗannan riɗa-riɗan abin nan mata kwar abin nan karuwa baka dai. Wayannan kuma ba.
Na'am.
Su waye wayannan da su? Me ya kasa cikin gidan nan? Suna ke ne?
A uwar suna ake. Uwar suna ake yi. Yanzu dan Allah dan Annabi kan rasa waɗanda za ku kwasa sai waɗannan. Waɗannan karuwai da aka kwaso min cikin gidana, cikin gidan aure na billahi azim.
A'a ki daina ke in kina ɗauka kina cewa karuwa hake kenan. Wannan gandara gandara mata mutum kalli wayannan ce karuwa, to in dai karuwai ne su ma ke.
Au, ni ce karuwa.
To kuma yanzu kin kalli mata gaura gaura irin wannan ki ce karuwai.
Gaskiya ne. Tsakanina da kai ba aure kenan.
To banda abin ki daurin auren ki mutum uku ne, ɗaya tsohon ɗan solin garin nan ne da ɗan cacan garin naka ɗaura aure, babu wata cikakkun mutane, amma kuma ki kalli mata zura zura irin baka da ya fara. Baka dai wannan yanzu wannan zai kalli wannan zage ta lokaci kankani lalle wani me ya kamata cikin nan gurin.
Kaga mu a buɗe mana ɗaki.
Mu ji a buɗe mana mun ga
Wannan sautin ka ne ba.
Ai ban gane su.
Ai sautin ka ne, ai da suka je wannan. Yace wannan guda ɗaya su biyun a haɗa su guri ɗaya.
Wallahi ni duk cikin su wallahi ban gane kowa ba wallahi ciki. Idan na gane su.
Kamar ya ba gane mu ba. Wani irin zance kake yi haka?
Da Allah ku ci. Ai ba za ka gane ba.
Kamar
Ba za ka taɓa ganewa ba.
To wallahi tallahi ni ban gane ku wallahi.
Mu mun gaji a ba mu masauki dan Allah.
To wallahi tallahi billahi azim ba zai yi ba. Dan Lawandi.
Dan Lawandi ni na caka mata. Ni na caka mata dan Lawandi.
Duk muna uwarka tafin hannuna wallahi. Dan Lawandi. Wallahi dan Lawandi da haɗin baki kai ma munafiki ne dan wallahi ba zan taɓa yadda da kai ba.
To wai
Allah an da wayannan karuwai sun zo na a gidan nan. Idan ban zama ajalin su ba Allah ya
karuwai yanzu tsoron da kake ji ba kai. Tsoron la ilaha illallah.
Har da
Wallahi mu nan yau nan zama nan wallahi sai dai wallahi.
Sai na kashe su ɗaya bayan ɗaya ba. Ka shirya
Kuna ji, a'a kuna ji. Tsaya ku tsaya ku tsaya, ni na san inda zan da ku wancan ɗakin ƙarshen.
Wani ɗaki ɗan Lawandi? Idan ban faffasa ma kai ba ɗan Lawandi.
Kai wallahi.
Allah, yaushe kika samu gindin zama a cikin gidan nan ballantana har ki bangaje ne a cikin gidan mijina, mijin aure, ke da ba aure ba ne da ke. Za ki tafi yawon gantalin naki? Har ki bangaje ni?
To, yaya za ki ce? Kina gani na na taho, kin zo kin tsaya akan hanya kina shara, kina jin hanyar tafiyan mutane ba za ki ba da hanya ba. Ba dole in bangaje ki in wuce ba.
Kin san wace ce ni? Wanda ya kawo ku ya ajiye ku a cikin gidan nan, ka kirawo shi ki tambaye shi wace ce ni. Shi kashi ma na fi ƙarfin shi ballantana ku. Billahi azim idan ba ku yi hankali ba, ɗaya bayan ɗaya sai kun zama matattu a cikin gidan nan.
Wace ce ke? Wace ce ke? A nan na ganki, to ni ina ruwana da ke ba gunki na zo ba. Ki harkan gaban ki in harkan gabana, kika shigo hanya ta take ki zan yi in wuce.
Baki isa ba, wallahi baki isa ba. Idan kina so ki tambaya wace ce Hajiya Ramma, sai na nuna miki irin halina. Wallahi yanzu nan kafin ya shigo cikin gidan nan ma sai kin zama gawa a cikin gidan nan. Yarinya na ga mara kunya ce ke, kin fi sauran. Bari in nuna.
In ma rakiya ce, karewar Ramma.
Jirani, jirani in nuna miki.
Ni ban da kai.
Tana ina? Ashe karamar yar iska ce ke. Kika ce ba kya ji. Ja'ira, da kin ga wace ce Hajiya Ramma a cikin gidan nan. Wallahi idan bai samu gawarki a cikin gidan nan ma, ki canja min suna. Mara kunya, mara mutunci. Bayan kun zo kun kankane a cikin ɗakin mijina, kun zo na a cikin gidana, gidan aure na, ku wulaƙanta ni na safe daban na yamma daban, ai ba laifin ku ba ne. Wallahi laifin mijin nawa.
Kin ga ɗakuna reras ko? Kin ga ɗakuna reras kin mallaki na ne. Sai wanda kika ga dama za ki kwana, sai wanda kika ga
Yaya, yaya haka? Ha? Ya haka?
Ya ba ki ga haka ba?
To me yake faruwa?
Yar gudun hijira ce.
Wallahi a titi a biyan yawa na ga to ni tausayinta da rayuwa ya kamata ka taimaki musu.
Dan saci idonka cikin nawa.
Me faru?
Yar gudun Ni ce yar gudun hijira?
hijira ba haka. A'a to ai ke ba kya gane ba.
Wani irin bana gane?
Eh salam ba duhu.
Dan Allah dakata. Haka muka yi da kai?
Me muka yi da ke? Ga gane ita ce abin da yake faruwa a dafa abinci a bata da Allah.
Dan ja baki da Allah ka mun shiru.
Ya muka yi da ke?
Yar gudun hijira ma har cikin gidana.
Dama baka fi ƙarfin gidanka ba?
A to kuma ba kin ga ba gina ji amarya.
Amma don kuɗa kai mugun makaryaci ne na rantse.
Ban gane ni makaryaci ba ne.
Sai da na ce maka ka kama mana
ɗaki. Ɗaki ni la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa idan mun yi magana ɗaki da ita banda na gidan nan Allah kai ban abin da To me kike so ce?
nake. Dan ja tsamin bakin ka da Allah. Ce mun kai fa kafi ƙarfin gidanka a shi dama haka kake.
A waje ba a waje
to wallahi to bai fi ƙarfin gidansa ba. Ba zan ɗan dai ina raye hajiyar ma wallahi wata bata isa ta shigo cikin gidan nan ba wallahi.
An dafa abincin da za a bata da Allah.
A bawa ai sai dai ta mutu wallahi. Ta ci abinci a cikin gidan nan?
To wai ke yanzu dan Allah yadda
muke. Dala mun
Wallahi sai dai ta mutu. Wuce ɗaki ka je ka zauna ka jira ni.
Wace ce ke?
Wace ce ni?
Har umarni kike bashi?
Ki tambaye shi. Ni ce haja. Tambaye shi mana.
Ke ni aikin matunan. Raina mun ma hankali kike wallahi. Wai ba saki ɗaya ne rage tsakanina da ke ba ne? Ki zo ki ringa ban umarni.
Ko rabin saki ma ba zan saku ba a cikin gidan nan wallahi.
Ina doguwa. Je ɗakin ƙarshen can ki samu fulu ki kwanciyar ki akwai ruwan sanyi ki sha.
Ƙwarai na ƙarshe.
Saki ɗaya ne ya rage tsakanina da ita in sallame ta. Wuce wuce ce ɗaki mu je ke.
Ta wuce ina.
Ina ɗaki na ƙarshe.
Ta wuce ina.
Ba gidana ba ne gidanki ne.
Gidanka ne amma wallahi karuwa ba ta isa ta zo na gidan nan ba.
Karuwa.
Ƙwarai.
To kaga bi kenan ke ma karuwa ce.
Wallahi ba au zama ni karuwa ce.
Alaikum salam.
Manaja.
Gida barka da zuwa.
Za a fita?
Eh wallahi.
Ya aiki?
Alhamdulillah ya.
Masha Allah. A to wata shawara na zo ne.
To.
Zan dan baka ita.
To.
To na je labarin dan kuda ka girim gidanka an ce kai kake ɗaukan nauyin sa irin wannan abubuwan da yake da ƴan mata ije ya ɗebo su ya kawo su nan. To shine na ga kaga a matsayina na wanda nake garin nan kuma na ga ana ganin mutuncin ka.
Gaskiya ne.
To kan mutuncin ka ya zube a idan mutane shine nace to bari in zo in baka shawaran ka kiyaye shi dan na ji an ce kwanaki dai ɗebo wasu mata ma da suka zo daga Lagos kai ka bashi guri aje su.
To.
Nace to kaga dai ana ganin mutuncin ka kai zo ka zubar da mutuncin ka a gari shine na zo in gama. Ba fa mutumin kirki ba ne. Dan shi fa ba a ma san asalin ina ne garin su, wani lokacin ice shi dan Borno ne, wani lokacin ice dan Sokoto, wani lokacin ice dan shi dai aka tamamme ina tunanin dai tuwaris ne a cikin abin da aka tawo da shi. To shi ba a ma san iyayensa ba kwata kwata ba a san daga ina yake ba.
To akwai dai wata magana daidai da aka gaya maka cewar akwai ta ɓangaren da nake taimakon sa kenan ni wanda ban fahimta ba. Ta wannan ɓangare kenan da nake bashi gudunmuwar.
To kwanaki ne na ji kamar an ce wasu ƴan mata sun zo.
To ni fa alaka ta da shi fa harka ce ta gidan abinci. In ya samu ya ebo yaran nan ya zo a ba su abinci ya zo ya biya ba kyauta ake bashi ba. Shi yake sanin da yake nemo kuɗinsa kuma harkar nan ko kai kake ka zo da mutane za a ba su abinci. Amma ko ban san labarin da ka ji ba duk da haka dai nagode. Nagode na ji daɗin abin da ka zo min da shi din na ji daɗi sosai. Yawwa nagode.
To nagode.
Nagode sosai.
A kiyaye saboda ka ga dai kana dan mutunci ne a idan mutane.
Eh gaskiya ne.
Eh saboda wai ka san yau da kullum kaga idan kaga gemun wani ya kama da wuta kai sai kai ƙoƙarin shafa
To haka to ni dai ka ji dai mu'amalar mu da shi. Yawwa kuma ko kai ka higo wannan harka za a yi da kai. Yawwa to in Allah da ba Eh nagode to nagode hakan ma nagode.
kaga dai ba za mu ga wani abu zai cuce ka.
Na ji daɗi sosai nagode sauka lafiya. A gaida mutan gida. Madalla. Kaji aikin banza. Wanda abun iskancin mutane. To yanzu a duniyar nan yanzu da mutumin da ya ce ma ka fiye son kuɗi, ka fiye son mata, ka fiye son 'ya'ya, ai ya rena ma hankali. Kaji wani ni ban ma san shi ba wani kurin ya faɗo min ƙofar gida ina ƙoƙarin fita ya zo yana kamun labarin mutumin da mun yi hekara da hekaru muna tare da shi bai san harkar da ɗaya ba ce. Ka Allah ya sauke wannan al'amari.
Allah, bakin munafiki. Bai na san da kuma Allah ya toni asirinka.
Da Allah ki haƙuri da Allah kusa ake bugawa a ɗakin ne ka kayan mun da bulo.
Kusa a cikin ɗakin nan?
Kusa kusa.
Kusa?
Eh to Allah.
Kai, na bi raina hankali da gudu. Ba zai fahimta ba. An ka fusata ni sai na kashe matan nan ɗaya bayan ɗaya a gidan nan. Wallahi Allah. Dawo nan.
Wai ke sake
ɗakin ma wallahi ba za ka ƙara shiga ɗakin nan ba.
Ka baki mun tsirara ba ke. Ai me aka Kai.
Wannan ɗakin.
Ai Nan ne muna zuwa zan nuna ma gidan. Gashi ma ba nisa da mun yi kwana ta nan gurin. Kana kwana shine kawai.
Kai, kai, kana ji na?
Eh.
Idan muka je fa bana buƙata a yi sulhu ana.
Ni ma haka.
Ni fa ba damuwa ta aban abin da za a bani ba, buri na tunda hayyaci ma zarafi ya a yau aka ce ya auri matarka ba tare da
A. Ya ci min zarafi ko ya ci wa addini zarafi, ba ta idda ba ya aure ta.
To shikenan,
Kuma sai da neman nasiha kai ai kana gun.
a ba komai.
Na same ku gun sana'a ku.
Mu je, mu je.
To
Na ce kada a soma. Ni ma zarafi na ta ci.
Idan ya ji zai tsallaka ya gudu.
ta ina?
To mu je.
Zai iya guduwa.
Muje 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 muje.
Je.
Kai ƴar uba,
Da zarar ka kama shi ofis kawai.
Ai wannan shigo mu je.
a kai kai kai, a bari, a dakata.
Me?
Ai hukuma in muka zo ba ma shiga. Ka san tsakaninmu da ƙofar gidan mutum muna ɗan barin ɗan tazara saboda mutum da ya fito mai tamin tafi mu kama shi.
To yallaɓai gidan uban kowa fa na hukuma ne. Ka shigo mu je mu kawai. Gidanku ne.
Kware kuwa, ai duk wani mai gida a Najeriya to bulo ne nashi, amma fili na hukuma ne.
Kutsa kai.
Kaga yanzu sai abin da na ga dama zan yi a nan.
Kutsa kai.
A'a, ai nan wani tamin zan yi da ya fito in gufin guf in riƙe shi.
A in sallama da shi ai yaron
Mu shigo, mu je mu mana.
Yi sallama da shi dai ya fito muna nan.
sa.
Ai mu illa labi.
Yallaɓai. In ya fito fa kai mar da gasa. Kuma yallaɓai ba fa ƙaramin dan iska ba ne.
Ranka ya daɗe yana ciki kai attempt, attempt, ya attempt.
A'a ba komai kai, ai da ya fito. Kai kai, zo nan, zo nan.
Ba ƙaramin dan iska ba ne.
Lallawandi?
Kana da basira, watan sai ka garkame saboda kai ya wuf ya koma. Kai,
Na daɗe.
Ita hidimar da aka ce ta addini, ai mun ba da
a'a, kai a gabana?
Hidima uwar.
Ban gaya ma ba?
Lallawandi.
Eh?
Ban gaya ma ba ƙaramin dan iska ba ne? Kai da gaske a kansa.
Kai ma ɗan iska ne.
Kai, kai,
A'a, ya
Kaga yallaɓai?
kai, to,
ranka daɗe ban san me na yi ba.
ina zuwa. Ka san wannan?
ka fito mana ya ci zarafin addini.
Kai, kai, a ina zuwa.
Shine.
Kai,
Na gane wannan na kayan ne wallahi.
Ya ɓata wa musulunci suna.
wanda ka kayar.
Eh, wajen neman aure ba.
Okay.
Shi ne mijin Ramma ba, eh shi ne.
Eh, mijin Ramma.
Kwarai kuwa.
Watan ya kai kai kai, fita daga maganar Lawan.
Lallawandi me ya kaka cikin wannan gurin?
Shin lokacin da ka aure ta ka sanya suke tsakaninta koko kawai tsakaninsu?
A ni ta gaya min da ta ce kullum ya da ke ta so uku.
Babban matsalarsa ke ta haddin Islama. Kai in ba dan hukuma ba wannan fa kashe shi zan yi da ya fito.
Ya kaji ko dan ta'adda idan ba dan ta'adda ne ba Allah ya tsina ka rubuta ka rubuta zai kashe ni Qur'ani ko zazzaɓi ne idan mura ta kama ni idan ba kai ne ba Allah ya tsina.
Eh? La ilaha illallah. A'a. Ɗaya ka ji, ɗaya ka ji.
Eh.
A, ai yanzu kuma
A'a, shi ma ya taɓa tura mu mu je gidansu da duwatsuna.
Ni dan uwarka ne. Zan ci uwarka. Kana ɗaya daga cikin wanda ka haɗan bala'i.
Yallaɓai ya zaka sake shi in ya gudu fa na gaya ma ba ƙaramin dan iska
kai
Kana ɗaya daga cikin
ba.
kai kai, ɗaya ka ji.
kai na ci.
Kana ji?
Na jin ka.
Tunda ya zo da maganar kisa, kaga tabbature ya ce two parting.
Eh. Eh, ai ba a tufatin ba.
Eh, a an yi a
A iji level ne wannan, iji level.
Sai da isa ma ita mu jefe
ina ba wani age level.
Kaji?
shi.
Kaji? Wannan fa ba ƙaramin dan iska ba ne in gaya ma.
Kai ne dan iska Allah ya tsine ma.
Kai a gabana?
Yallaɓai tsaya ka ji abin da ya faru. Matata ce Ramma.
Ka sake ta, ka sake ta.
Kullum ta Allah adda take ɗauka ta ce sai ta saran. Ba abin da na rage mata kuma.
Ta ga banza.
Ranar ta ɗauko muciya ta bi ni a guje da kyar aka ƙwace ni. Daga nan ta yi gidansu. Ban ce na sake ta ba. Sai na ji an ce yana zuwa gunta. Kaga wannan ba dalili ba ne a shari'ance. Na tashi ga yaransa na je na same shi da tambaya aka nuna gun sana'arsa.
Haka aka yi?
A'a, ka manta oga a gun shayi ranar?
Kai,
Ka zo gun uwarka.
kai, fuskance ni na ji.
Ka ji zance ko gun yaransa. Yallaɓai na je fa na yi jan kunne. Na farko na gaya mar halinta. Da muciya ta biyo ni za ta dake ni.
Allah ne kawai zuciyarka ce a mace. Zuciyarka ce a mace ni kuma zuciyata ba a mace take ba.
Sannan na gaya masa matan nan ba ta yi idda ba. Wai ashe ko kwana uku ba a yi ba ya ɗaura aure da ita.
Eh?
Ni da na je masa nasiha akan halayenta,
Ba komai.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
mugun halinta.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Kai wa Allah kai wa Annabi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Tunda na san kai ma ɗan aure ne. Dan Allah ka san mutuncin aure ni ya za a ce mace ba ta yi idda ba. Ko kafiri ne ɗaura mata aure ai ka san sai ta yi idda ya tambaya. Ko ba haka ba ne ka tsaya ka duba wannan magana.
Eh to, a gaskiya ne magana fa abar dubawa ce.
Yallaɓai,
Yawwa.
Na'am.
kar ka sake shi ya gudu ba. Dalili shine a ranar fa isan labarinta a ranar ije ya ce a ɗaura musu aure da kyar aka bari
Eh, yawa.
Ranka daɗe tunda kai kana ɓangaren hukuma ka tambaye shi tsakaninsa ga girman Allah.
aka yi kwana uku.
Tunda ike a duniya yana musulmi wannan aure aka taɓa ɗaura ba idda ba ni ban san ni tambaye kawai da aka yi maka kenan.
Ina zuwa.
Yawwa.
Ai tambaya ba a nan ma ya dace a yi ta ba.
A
A'a, mu je ba komai.
Shikenan fakat.
Yawa.
I faɗi masu waye waliyanta.
A kai kai ka ba magana wale. Mu je.
Mu je kai.
Lallawandi.
Kai. Kai. In
Ina sallama a gida, dan Allah ka taimaka, dan girman Allah.
Mu je kai.
Wannan kuma ina aka samo ta? Ba na so ko da wasa ka motsa daga kusa da ita. Ya zan baka da gadin yara kuma kawai ka kama ka bar min wani gida abu da ka tafi neman ciku. Mubina, yau kwana na 58 da haɗuwa da Asiya, ma'ana wata 2 babu kwana 2. A lokacin da muka haɗu da ita, Asiya ta nuna min za ta iya yin komai a duniya mutukar za ta samu kuɗi, sai kuma ta iske ni kuma kuɗin ba shine matsalata ba. Har ta kai ta kawo su muka haɗu da ita fuska da fuska.
Kaddara ce da son abin duniya ta ta kawo ni nan gwa.
Au! Ashe dama kun san juna? To komai ma ni zai zo min da sauƙi.
A ina mahaifina yake? Kuma sannan da aure aka haife ni ko sheki a ce ni.
Kar ki ƙara kiran ki shegiya, domin na tabbata ke ba shegiya ba ce.
Ba da umarni Sarki Hassan 14 15.